نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، a yau mun ini 1 ga watan Ramadan, mun shiga daren dare na biyu. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda yake daidai da 11 ne ko? 11 ga watan uku miladiya 2024. Mun zauna a wannan masallaci na Imamu Malik Ibnu Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger, domin fara karatun littafin Al'urjuzatul Mi'iyya fi zikri hali ashrafil bariya, wanda wannan littafi zuben waƙe ne wanda yake da baituka guda 100. Shi yasa mala ya ce al'urjuza almi'iyya, wanda yake da baiti 100 kenan, fi zikri hali ashrafil bariya, wadda za ta yi bayani ne game da tarihi da halin rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine ashraful bariya, mafi daraja daga cikin halittu. Mawallafin wannan littafi shine al'allama al-muhaqqiq Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullah. Ibn Abil Izz al-Hanafi a taƙaice sunan shi shine Aliyu ibn Ali ibn Muhammad ibn Abil Izz ad-Dimashqi al-Hanafi, wanda an aihe shi hijira na da shekara 731, ya rasu 792. Sanannen malami ne a tsakanin ɗalibai. Daga cikin mafi shaharar littattafan shi akwai sharhin al'aqidatu tahawiyya, wanda shine mafi yulwa ko ka ce mafi kyawun sharhin da aka yi ma al'aqidatu tahawiyya ta al-Imam Tahawi. Malami ne wanda ya rayu a cikin neman ilimi da ƙoƙarin tara shi da kuma karantar da shi da yaɗa shi da rubuce-rubuce a kai bayan ya samu. Kuma ya haɗu da jarabawa irin wanda malamai suke saba haɗuwa da ita da ƙalubale a cikin da'awa, wanda yana matsayin alƙali saboda matsala ta istiwa'i, wato kasantuwar Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka a sama. Akan wannan matsalar ya samu jarabawa har aka cire shi daga aikin shi. Duk wani abin da yake na hukuma ko na gwamnati aka nisanta shi daga gare shi, har daga ƙarshe ma aka ruhe shi wata 4 a rihe. Daga baya aka sake shi, ya lazimci gidan shi har zuwa lokacin da Allah ya buɗi wani shugaban kuma ya sake maida shi a matsayin shi, ya ci gaba da harkar shi ta karantarwa da da'awa da alƙalanci da huɗuba da sauransu. To shine mawallafin wannan littafi. Wannan littafin yana daga cikin littafan sira masu kyau saboda takaitaccen littafi ne wanda ya ƙoƙarin magana game da gaba ɗayan rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam. To malam ya fara wannan littafin yake cewa: alhamdulillahi alqadim albari thumma salatuhu ala al-mukhtari. Yace alhamdulillah, Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Alqadim, Ubangiji wanda yake na farkon da farkon shi ba ta da farko. Albari, Ubangijin da ya ƙirƙiri halittar dukkan komai. Summa, bayan wannan, salatuhu, amincin Allah, ko ka ce salatin Allah, wato yabon Allah ya tabbata alal muhtari, akan wannan zaɓaɓɓe, yana nufin Annabi alaihi salatu wassalam. A cikin wannan baiti, abu na farko, malam ya fara ne da alhamdulillah, wanda kamar yadda aikin malamai ya gudana a harko-harkon rubuce-rubucensu, bayan bismillah kakan ga sukan kawo alhamdulillah, sukan yi yabo ga Allah, kamar yadda wannan shine salon Alkur'ani a harkon Suratul Fatiha. Haka fara da bismillah, sannan kuma hamdala ta zo bayan wannan. Idan aka ce alhamdulillah, wato dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda muka sha bayani a karatuka daban-daban cewa wannan jumla taka ce alhamdu lillahi, Allah kaɗai ya cancance ta. Ba za ka yi ce alhamdu li fulani, tunda al'alif da allamu ɗin nan listighraqil jinsi ne, wato kamar dukkan nau'ukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. To kaga babu wanda daga cikin halitta wanda zaka ce ya cancanci dukkan nau'ukan yabo gaba ɗaya. Wannan haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Amma da adam akan gode mishi ne kan abin da yi. Kakan ce hamattu fulanan, na gode ma wane kan abin da ya aikata na ainihin alkhairi. Alqadim, asulin alqadim, malamai sukan kawo wannan sunan ne don su yi nuni zuwa ga al'awwal, amma bai tabbata ba a Ƙur'ani ko a sunna daga cikin sunayen Allah cewa akwai alqadim. Wannan bai tabbata a sunna ba, kuma bai tabbata ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma kun sani aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, ka'idar da take gudana a kai shine duk wani suna ba a jingina ma Allah shi sai in ya tabbata a Qur'ani ko kuma a sunna ingantacciya. Da haka abin da ya tabbata a sunna da kuma Alqur'ani shine a ce ma Allah al-awwal. Allah madaukakin sarki ya siffanta kanshi, ya kira kanshi da wannan suna, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, ko walaysa qablaka shay. Allah kai ne na farkon da ba abin da ya rige ka. Shi yasa su da dama idan muka zo muna bayani kan wannan suna na Allah na al-awwal, muka yi shinshina ma Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a muqaddimar risala da yake cewa laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida. Allah farkon shi ba ta da farko, kuma ƙarshen shi ba ta da ƙarshe. To amma a babin ba da labari, malaman aƙida sukan ce in labari kake bayarwa ba suna ba, a babin ba da labari dan ka ce Allah alqadim ne, wannan baya da laifi. Amma shi lafazin alqadim asulin shi a larabce yana iya nuni zuwa ga tsuha. Ha? Wannan ya zuwa Qur'ani yayi. Wal qamar qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun alqadim. To kaga Allah kun ba siffanta shi da me? Tsuha. Da haka malamai in suka ce ma Allah alqadim, to kawai al'awwal suke nufi. An fahimci wannan? Ba da waccan ma'anar ba wanda za ta iya bayar da mummunar ma'ana. Albari, Allah shine ubangijin da wanda ya ƙagi halittar ababe. Albari yana cikin sunayen Allah, huwa Allahul khaliqu albari. Da haka wannan yana daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, mahalicci kenan. Summa, bayan godiya ga Allah, abin da ya biyo baya salatuhu, muna roƙon ma Annabi alaihi salatu wassalam salati, salatin Allah ya tabbata. Salatuhu, salatin shi Allah kenan. Hudin nan bamirin ne yana koma zuwa ga Allah ne.
Damir da wasu sukan ce wakilin suna, wato lamirin nan yana koma ne zuwa ga Allah. To salatin Allah ya tabbata alal muhtari, akan zababben nan. Babu ko shakku Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin zababbun bayin Allah. Dan asuli wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama, kuma shi ke zaɓar abin da ya ga dama daga cikin halittun shi. Da haka za ka samu daga cikin 'yan adam Allah sai ya zaɓi waɗansu sai ba su annabta, ko kuma cikin mala'iku ya ɗauki wani mala'ika ya zamanto shi ne manzon shi da yake aika ma annabawa da manzanni don su ya kai musu wahayi. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yakan zaɓa daga cikin mala'iku manzanni, haka cikin mutane ma yakan zaɓi manzanni. Annabi alaihi salatu wassalam kaga Allah ya zaɓe shi saboda manzanci, ya zaɓe shi saboda annabta, ya zaɓe shi domin isar da saƙon Alƙur'ani mai girma. Salatin Allah kuma, a ce Allah ya yi salati, salatin za mu iya cewa kalolinsu guda uku ne. Akwai salatin mu 'yan adam wanda za mu yi ma Annabi alaihi salatu wassalam, akwai salatin mala'iku, akwai salatin Allah, wanda kowanne ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, da Allah da mala'ikun shi suna salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To mu halittu 'yan adam in muka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, namu salatin addu'a ce muke. Haka mala'iku salatin su addu'a ce suke, suna roƙon Allah ne ya yi ma Annabi salati alaihi salatu wassalam. To shi kuma salatin Allah ga Annabi ma'anar shi, kamar yadda Abul Aliya rahimahullah, ɗaya daga cikin tabi'ai shahararru, yake cewa salatullahi, abin da as-salatin Allah da yake ma Annabi shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la, yabo da jinjina wadda Allah madaukakin sarki yake yi ma Annabi alaihi salatu wassalam a cikin mala'iku. To kenan kace Allahumma salli ala Muhammad, kana roƙo Allah ne ya bi Annabi ya jinjina mishi a cikin mala'iku. An fahimci wannan? Mala ya ce wa ba'du haka siratar rasuli manzumatan mujazatal fusuli. Wa ba'du, bayan wannan gabatarwar, wato bayan godiya ga Allah da kuma salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, mala ya ce haka siratar rasul, karɓi, kamar yana ga suranta maka ne baitotin da zai kawo ko wannan littafin, kamar yana ce ma karɓi da hannunka wannan abin da ke cikin wannan littafin shine siratar rasuli, wato karɓi sira da tarihin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wannan sira din ta zo ne a cikin a halinta na kasantuwarta manzumatan, waƙe ne, zube ne na waƙe. Magana ai kashi biyu ce, ko dai a zuba ta haka ba tare da waƙe ba, shi suke ce ma annathru, ko kuma a yi ta a halin waƙe, wanda wannan ɗabi'a ce ta kusan galibin ƙabilu. Za ka samu mutane da irin wannan salo, sukan yi waƙe ko kuma magana ta yau da kullum. To wannan sirar malam ya baka ita ne, ya kawo maka ita a matsayinta na manzuma, waƙe, wadda mujazatal fusuli, wadda fasullan da ya yi mata taƙaitattu ne. Nan malam ya ce mujazatal fusul, ba yana nufin duk in ya zo fasuli zai kulle ce fasulun fi kaza ba, kamar yadda galibi muke karanta a littafin fiqh a ce fasulun fi kaza, fasuli mai bayani kan kaza. Nan ya ɗauko siran ne daki daki, fasuli fasuli, ya yi bayani kan kaza, in ya ida sai ya bar shi ya shiga bayani kan kaza, in ya ida sannan ya kama bi mai. To kowane zango daga cikin zangunan da yake bayani a matsayin fasuli yake mai zaman kanshi, shi da abin da yake bi. Da haka sai ya zama to littafi yana magana ne kan sirar Annabi alaihi salatu wassalam. Asuli idan aka ce asira shi ne mai a larabci asira shi a tariqa, hanya. Hanya kuma tana iya zama mai kyau, tana iya zamantowa mummuna. Da haka sirar Annabi alaihi salatu wassalam Tarihi ne, bayanin hanyar shi ne, bayanin rayuwar shi ne wanda yake kyaukyawa ce, wanda ilimin sira yana da amfani da yawa. Daga cikin amfanin ilimin sira, yana daga cikin abubuwan da suke ƙara mutum imani in kana karanta su, saboda za ka ga irin rayuwar da Annabi ya alaihi salatu wassalam tare da shi da sahabbai, da gwagwarmayar da aka sha, ƙalubalen da aka tinkara da sauransu. Sannan na biyu, a cikin sira ana koyon ilimi, ana koyon ilimi, saboda duk lokacin da ka zo kake karanta tarihi Annabi alaihi salatu wassalam, wannan tarihin ilimin muka ake samu a ciki. Sannan bayan ilimin kuma ana samun darussa. Wannan yana daga cikin bambancin manhajin karatun sira da tarihi a gurin musulmai da kuma gurin wanda ba musulmai ba. Shi musulmi yana karatun sira ko yana karatun tarihi, ba karatu ne na a ji labari a ji daɗi kawai a huce ba. A karatu ne wanda ana tsayawa a rinka ɗaukar darussa, a rinka ɗaukar ababen da za su amfane ka. Don kusan ka kalli rayuwar nan, tarihin da ya huce kusan kullum yana maimaita kanshi. Shi za ka ji malamai sukan ce, ko masu karin magana sukan ce, at-tarikh yu'idu nafsahu, tarihi na maimaita kanshi. Za ka zo kana rayuwa, za ka haɗu da wani ƙalubalen da kamin kai ka gan shi, ko dai annabawa ko manzanni ko waɗansu mutanen kirki ko wata al'umma sun rayu cikin irin wannan halin. Kenan abin da ka karanta nasu zai baka ilimi da darasin yadda kai kuma za ka gudanar da naka lamarin a yanzu. Shi yasa ai Ƙur'ani idan ya zo ya ba da tarihin annabawa da manzanni, daga cikin amfanin bayar da shi akwai wannan mai al'ibara, ɗaukar lura. Laqad kana fi qasasihim ibara, a cikin tarihin su da labarunsu da ake bayarwa akwai abun lura da ɗauka. Sannan kuma abin da ya shafi ɓangaren sirar Annabi alaihi salatu wassalam, musulmi ya wajaba kan kasan Annabi alaihi salatu wassalam, ka san wane ne, saboda yana da haƙoƙi da yake binka, kuma manzo ne wanda Allah ya aiko, da haka bai kamata ce ka jahilce shi ba. To amma abin bakin cikin a yau za ga da yawa cikin musulmai sun san waɗansu kahirai da tarihinsu, amma ba su san tarihin Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma duk mai da'awa wanda bai san sira ba, to za ka wahala da'awa, saboda kamar ita sira bayan ga ƙur'anin ga hadisai, ita sirar tana gwada maka a aikace yadda Annabi ya gudanar da abun ne alaihi salatu wassalam da shi da sahabbai shi. To malam sai ya fara da bayani game da haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce mauliduhu fi ashiril fadili rabi'in al-awwali amal fili. Mauliduhu, haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam ta faru ne fi ashiril fadili, a 10 ga wannan wata mai falala. Wanne ne watan mai falala? Wanne ne 10 na wata ɗin mai falala? Ya ce rabi'in al-awwal, shine watan Rabi'ul Awwal, amal fili, shekarar giwa. Nan yanzu mala ya haro daga yana daga tushe aihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce lakinna mal mashhur, a nan nuska biyu akwai. A waɗansu nusakh ɗin lakinna hal mashhuru, a waɗansu nusakh ɗin lakinna mal mashhuru Thani ashrihi fi yawmi lithnaini tulu'a fajrihi. Yace mauliduhu, an haifi Annabi ne alaihi salatu wassalam fi ashiril fadili, a 10 ga wannan wata mai falala, rabi'in al-awwali, wanda shine Rabi'ul Awwal. Kaga magana ta farko da ya gabatar na ya ce ya aihe shi 10 ga wata. Kenan Ibnu Abil Izz abinda yake rinjayarwa, an aihi Annabi ne alaihi salatu wassalam a cikin watan Rabi'in al-Awwal, 10 ga wata, amal fili, shekarar giwa. Sai ce lakinna mal mashhuru, sai dai abin da ya fi shahara a gurin malamai, sani ashiri, an aihi Annabi ne ga 12 ga wannan wata na Rabi'in al-Awwal, Ranar kuma fi yawmi lithnaini, a ranar Litinin, ranar Landi kenan, tulu a fajrihi, lokacin bullowar alfijirin ranar Litinin din. To a nan kaga muna da ababe kamar haka. Abu na farko, ranar aihuwar. Abu na biyu, watan aihuwar. Abu na uku, shekarar aihuwar. Ababe guda uku kenan. Ita shekarar haihuwar ya tabbata a hadisai, kamar hadisin da Imam al-Hakim ya rawaito cikin al-Mustadrak, wanda Abdullahi bin Abbas yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam an aihe shi shekarar giwa. Shekarar giwa wata shekara ce wadda Alkur'ani ya bada wani ɓangare da tarihinta. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, har zuwa ƙarshen sura. Wato wani mugun sarki ne aka samu ya taso rundunonin shi a gaba, ya ce su zo su rosa ɗakin Ka'aba. To a wannan shekarar da suka nemi rosa Ka'abar, sun zo da giwa, da haka sai Allah ya halakar da su. To sai ya zamanto shekarar aka yi mata suna da shekarar giwa, wanda wannan a tarihance yana gudana a rayuwar mutane sosai. Wani abu ya faru a wata shekara, sai a sa mai wannan sunar. Kamar misali ce shekarar kancagalage. Kun san kancagalage? Wai wata yunwa ce aka yi. Yawa, to dalilin wannan sai aka sama shekarar suna haka. To haka za ka samu a ce shekarar kaza. Kamar misali, wani Balarabe ya taɓa zuwa garin nan ya raba abinci, to za ka ji suna cewa shekarar da Balaraben nan ya zo. To ai shekarar tana da suna, amma su saboda kiyaye tarihin kawai suna kiyaye shi ne da wannan. Ko ka ji an ce shekarar da aka samu 'yancin kai, ko shekarar mutuwar Kunce, ko shekarar rasuwar Shagari, ko kuma lokacin yunwar Shagari, da irin waɗannan abubuwan. To haka za ga a ɗabi'ance mutane na ɗaure tarihi da shekaru da irin waɗannan ababen da ke faruwa. To da aka zama wannan shekara sai ake ce mata me? Amal fil. To al-Hakim ya rawaito cikin al-Mustadrak daga Abdullahi bin Abbas yake cewa an yi Annabi alaihi salatu wassalam a wannan shekarar. Kuma a Sheikh Al-Albani rahimahullah a cikin Sahihu Sira da kuma Silsilatul Ahadith Sahiha ya inganta wannan hadisi din. Haka Ibn Ishaq ya sake rawaitowa daga Kaisu ibn Makhrama. Kaisu dan Makhrama yake cewa an aihe shi da shi da Annabi alaihi salatu wassalam a amal fil, a shekarar giwa. Kenan kaga waɗannan hadisan guda biyu suna tabbatar da cewa an aihe Annabi alaihi salatu wassalam a shekarar giwa. Amma game da ranar haihuwar, shi ma hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa bayan an tambaye shi game da azumin da yake ranar Litinin, me yasa yake yin wannan azumi duka ranar Litinin, ya ce za ka yawmun wulidtu fihi, rana ce wadda an aihe ni a cikinta, wa yawmun bu'istu aw unzila alayya fihi, kuma rana ce wadda a cikinta Allah ya aika ni ga mutane, ko kuwa cikin wannan ranar annabta ta sabko mai. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Kaga shi ma sai zaman to ba shakku ranar Litinin aka yi Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu mu ya rage a wani wata aka yi shi? To shi wannan kam akalla akwai maganganu guda shida a wajen malamai a wani wata ne. Waɗansu suka ce irin su Az-Zubair ibn Bakkar, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tarihi ne, shi cewa ma an aihi Annabi ne cikin watan azumi alaihi salatu wassalam. In ka kalli abin da yasa ya haka, wani kiyasi ne. Ya ce wannan hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa an aiko shi ranar Litinin, an aike shi kuma ranar Litinin. Kuma Alƙur'ani ya gai shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, a cikin watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani. To kuma a watan Ramadan aka saukar da Qur'ani, kuma Annabi na da shekara 40.
Lokacin da aka fara saukar da wahayi. Sai ya ce to kenan wannan ya nuna aihuwar shi cikin Ramadana ne, da ya cika shekara 40 cikin Ramadan lokacin aka fara saukar mai da Qur'ani. Ko fahimci nashi istinbatin ko nashi tashi fahimtar? Shi yasa shi yana ganin cewa a Ramadan aka yi Annabi alaihi salatu wassalam. Amma mafi shaharan malamai abin da suka tsaya kai cewa shine Rabi'un al-Awwal. Wanda suka ce a watan Rajab ne, wanda suka ce a Rabi'un al-Thani, da sauran maganganu wanda malamai suka ambata. Sannan saɓani na biyu, nawa ne ga watan? Kaga nan malam maganganu biyu ya kawo. Waɗansu malamai suka ce 10 ga wata ne, wadda ita Ibn Abil Izz ya rinjayar saboda ita ya gabatar. Sannan kuma waɗansu malamai suka ce 12 ga wata. Waɗansu malamai kuma suka ce 8 ne ga watan Rabi'in al-Awwal, 8 ga watan Rabi'in al-Awwal. Duk waɗancan maganganu da aka ce ko dai 10 ko 12, dukkan su maganganu ne wanda ba su da isnadi, isnadi ma ne ba su da. Wanda in ana so a san abu ya tabbata a babin naƙadi na ilimin tarihi ko a naƙadi na ɓangaren ilimin hadisi, daga cikin abin da ake dogaro da shi akwai me? Akwai isnadi. To cikin maganganun, maganar da ke da isnadi ita ce abin da al'imamu Malik ya rawaito da kuma isnadi sahihi har zuwa ga Muhammad ɗan Jubairu ɗan Mut'im, tabi'i ne kenan. Wannan tabi'in yake cewa an aihi Annabi ne alaihi salatu wassalam 8 ga watan Rabi'in al-Awwal. To kaga tabi'i ne kuma isnadin ya inganta zuwa gare shi, sai dai yana ba da labarin cewa a lokacin aka yi Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda kaga tabi'i yayi riwayar abin da ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wannan riwaya ce mai mursala. To ita kadai ce riwaya da ta yi tsira, ita ma kuma mursala ce. Kenan kaga daga ƙarshe ba wata hujja da gare ka yankakka wadda za ka iya cewa ga watan da aka ayyi Annabi alaihi salatu wassalam kuma ga nawa ne ga wata. Abinda za ka iya gayi kawai guda uku ne. An aihe shi a amul fil, abu biyu kai. Na biyu, an aihe shi a ranar Litinin. Bayan wannan, a wani wata ne, nawa ga wata, wannan baka da tabbas. Me yasa baka da tabbas? Saboda a lokacin akwai ababe guda biyu. Na daidai, su Larabawa a da, musamman mutanen Makka, ba su damu da karantawa da rubutu ba. Shi kuma tarihi daga cikin hanyoyin da ake kiyaye shi akwai rubutawa. Su kuma su damu da rubutu ba. Allah ya gayi cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Asalin mutanen Makka mutane ummiyai, ba su iya karanta ba su iya rubuta ba, sai ɗaiɗaiku da ake samu. To ballantana a ce radda aka yi ne an rubuta. Shi yasa ga da yawa cikin sahabbai, in ma bai zama mafi yawa ba, waɗanda dai an aihe su kamin musulunci, sai kaga ana me, ana saɓani kan yaushe aka aihe su. Abu na biyu, duk wanda aka aihuwa kamin ya zama wani abu, so da yawa in an aihi mutum kamin ka zama wani ba wanda ya san me za ka zama. Wannan ita ce ka'ida. Duk da za ka ya aihi mutum, wani zai iya ganin waɗansu alamomi ya ce ya ga alamar kaza ga yaron nan ko kaza, alamomi ne ba tabbas ba ne su ma. To don haka a lokacin da aka yi Annabi alaihi salatu wassalam, ba su san cewa shi ne annabin da Allah zai cike manzanci da shi, balle a ce duk sun hardace waɗannan ababen ko duk sun kiyaye su. Sannan abu na uku, wannan zai nuna maka cewa ba wani hukunci na shari'a da ya ratayu ga haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam bayan sunnar azumin ranar Litinin. Saboda inda akwai wani addini ko wata ibada da aka rataye ga wannan, to da ba za a samu wannan sabanin ba. Yanzu Ramadan da ya zama to akwai ibadar azumi da ta rataye gare, ba wani saɓani da ake cewa ba taba zuwa ga ce watan azumi ya kama wani ce a ba wannan watan ba ne, mai bi mai ne, babu wannan saɓani.
Saboda ne an rataye wata ibada gare shi wadda ibada ce yankakka, duk al'ummar musulmi sun yi imani da ita. Haka azumin ranar Litinin, ba wani musulmi biyu da ke jayayya a kai. To amma kaga su maulidi kirkirau ne, babu su. Inda abu ne wanda addini ya san shi, to da tun zamanin Annabi alaihi salatu wasalam an rinka yin shi, ko zamanin sahabbai, ko zamanin tabi'ai, ko zamanin tabi'ut tabi'ina. Da haka duk wanda ya zo yana maulidi, kana bata lokacin ka ne a banza, baka ma sanar da aka yi Annabi ba, nawa ne ga wata, ko a wani wata ne, ballantana maka in ma maulidin ya halatta, to tantance ranar ta kwana. Wani ya ce Rajab, wani ya ce Rabi'ul Awwal, wani ya ce Rabi'ul Thani, wani ya ce Ramadan. Kai da mai karin da cewa Rabi'ul Awwal ne, me hujjarka? Babu kawai. An gane wannan? Bayi. To bayan wannan sai malai ci gaba da cewa wa wafaqa al-20 min Naisana wa qablahu hinu abihi hana. Wa wafaqa, wannan lokacin da ya gai da aka yi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce wa wafaqa, lokacin ya dace, al-20, wa wafaqa al-20, ya dace da 20 min Naisana, ga watan Avril. Naisan shi ne watan Avril, watan huɗu kenan na Bature. Yawwa. Wa qablahu, kamar nan Ibn Abil Izz al-Hanafi yana so ya maka ne irin abin da wani lokaci za ga malaman tarihi na yi, su ce abu kaza ya faru a shekara kaza ta hijira, daidai kuma da lokacin miladiya lokaci kaza. To irin wannan ne yake yi a nan. Wa qablahu hainu abihi hana, wa qablahu hainu abihi hana. Nan kuma malam zai tattauna me ake cewa mas'alar rasuwar mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce wa qablahu, kamin haihuwar shi. Qabla hu, hu ɗin nan na koma ne ga maulidu hu ɗin nan. Kamin haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam, hainu abihi hana, lokacin mahaifin shi yayi, wato sai ya rasu. Taba'an shi ma wannan malaman tarihi suna da saɓani a kai. Duk malamai sun yi ittifaki cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu maraya, amma yaushe ne baban shi ya rasu? Shin bayan an aihe shi ne ya rasu, ko a'a kamin a aihe shi? Ibn Ishaq mai littafin Asira, shi kam da ya zo asirar shi magana guda ce ma ya kawo, shi ne mai cewa Annabi alaihi salatu wassalam an aihe shi, kamin a aihe shi baban shi ya rasu. Wanda Ibn Ishaq yana daga cikin waɗanda suke umda ne, gimshiki ne a babin ilimin sira. Duk da in ka zo riwayar shi a wajen malaman hadisi, sukan ce a matsayin saduq yake, wanda hadisin shi hasan ne. To a babin sira umda ne, wanda kuma wannan ya daga cikin ɗabi'a ta ɗan adamtaka. Za ka samu wani a babi kaza ya fi ƙware kaza sama da a babi kaza. Za ka samu wani misali a hadisi ya fi ƙwarewa sama da a tafsiri, ko a tafsiri ya fi ƙwarewa sama da a fiqh. To Ibn Ishaq hujja ne a sira. Sirar shi ma ce Ibn Hisham ya taƙaice ɗin nan. An fahimci wannan? Da haka shi abin da ya kawo guda ɗaya ne kawai, shine cewa Annabi alaihi salatu wassalam an haife shi, kafin haihuwar shi mahaifin shi ya rasu. Kuma wannan ya kai ƙololuwa a matakin maraici. Kaga wanda baya aihe ka mahaifinka ya rasu, alal aƙalla ta yi ya taɓa ɗaukar ka, ka taɓa shakar iskan jikin shi. To shi ko ɗaya ba ba, kamin ma ya zo duniya mahaifin ya rasu alaihi salatu wassalam. Kuma Qur'ani ya bayyana da cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu maraya ne. Alam yajidka yatiman fa'awa, shin Ubangijinka bai same ka a matsayin maraya ba? Fa'awa bi ma'ana fa'awa ka, sai ya tattaro ka, ya ainihin ɗora ka kan rayuwar da ta dace, ka samu kariya da kulawa. Da haka wannan sai nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya taso a cikin maraici. Wa ba'da amaini, bayan kuma shekara 2, gada Fatima Sai ya wayi gari an yaye shi daga nono. Gada ay asbaha, ya wayi gari. Fatiman bi ma'ana an yaye shi daga shan nono. Daman ka'idar shan nono, kamar yadda Qur'ani ma ya gayi cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Asali shayarwa wata 2 ce, shekara 2 ne kai. Idan ana so a yaye yaro kamin shekara 2, to wannan sai an zauna teburin tattaunawa da uwa da uba, su zauna su tattauna. Shin yaron nan idan aka cire shi yanzu ko aka yaye shi yanzu, zai cutu ko ba zai cutu ba? Me ya amfanin haka? Me ya cutar haka? Amma idan ba haka ba, asali shekaru 2 ne shayarwa. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam an shayar da shi shekara 2. Wa ba'da amaini, bayan shekara 2, gada ya wayi gari fatima, wanda aka yaye shi daga shan nono, ja'at bihi murdi'uhu salima ko Halima ne? Aiwa, ja'at bihi murdi'uhu salima. Ja'at bihi, ta zo da Annabi alaihi salatu wassalam, murdi'uhu, mai shayar da shi, wadda ita cewa Halimatu Sa'adiyya, sunan da zai zo gaba. Ja'at bihi, ta zo da shi saliman, a matsayin lahiyayye. Bi ma'ana nan hali ne, halin da ta kawo shi, ta dawo da shi a wurin mahaifiyar shi bayan an ba ta shi ta je da shayar da shi, ta dawo da shi lahiya kalau. Halimatun li ummihi, Halimatun wace ta dawo da shi? Halimatun, ita Halimatu Sa'adiyya ta dawo da shi kuma li ummihi, ga mahaifiyar shi. Wato abin da ya faru shine, daga cikin al'adar da aka saba da ita a wannan lokacin, idan mace ta haifi yaro, takan bayar da shi a shayar da shi, wanda wannan shayarwar yana da amfanuka da yawa. Daga ciki akwai isar nono, nono ya ishi yaro, wannan ta shayar da shi, waccan ta shayar da shi. Daga ciki akwai yawaita dangantakar yaron, saboda duwar ta shayar da kai, ka shiga cikin yan uwanta kenan. Sannan kuma daga cikin amfanin, a lokacin suna bayar da shayarwa wani lokaci a ƙauye, ba a cikin birnin ba, wanda kaga Halimatu Sa'adiyya daga ƙauye suka zo, wanda zaka ga in kana karanta ta sira zaka ji labaru, malaman tarihi, malaman sira na ba labarin yadda ma aka yi suka zo, da kuma cewa Halimatu Sa'adiyya ta nemi yaro bata samu ba sai Annabi alaihi salatu wassalam. Aka ce mata, to ba yadda aka iya, wannan dai maraya na, in zaki marayi ne, in zaki karɓe shi ki karɓa. A haka da farko ba irin yadda ta so ta samu ba ne, kuma bata samu yar, to shikenan, ba laifi dai zan karɓa a haka. To bayan haka ta tafi da shi, tun a hanya ta fara ganin albarka da ci gaba da ta zo can kuma Allah ya mata buɗi a rayuwa, ta ga albarka a zahiri tare da karɓar Annabi alaihi salatu wassalam. To shi yasa ma da ta je bayan shekara 2, ka'idar ta cika ta shayarwa, to kuma sai ta ce a bar ta koma da shi. Wannan ne ishara gare shi ce wa adat bihi li ahliha kama aradat. Wa adat bi wa adat, sai ta dawo ita Halima, bihi, da shi Annabi, li ahliha, zuwa ga iyallanta, kama aradat, kamar yadda ita ta so haka din ma. Lokacin da za ta tafiya da shi, rarrashin ta ake yi, ki haƙuri ki karɓi yaron nan. Tana cewa to shikenan, zan dai karɓa tun da ban samu wani sai shi ba. Amma da ta je ta ga albarka, ta dawo da shi, to yanzu kuma ita ke son ma ta koma da shi. An fahimci wannan? To daga cikin amfanin a kai yaro ƙauye ya tashi, akwai amfani da yawa. Ni daga cikin abubuwan da na yi gurin su a rayuwa, na so a ce a ƙauye na taso, saboda in ka zauna a ƙauye akwai abubuwan da zaka samu wanda a birni ba za ka same su ba. Na ɗaya, akwai ƙware yare. Ba ƙauye ba ka yin shi iya magana, saboda shi tsantsar ta yake kama na zalat, yadda ta sauko. To amma ɗan birni wani lokaci ka ga ya ta'assar kathiran, yana kathiran, yana yawan tasirantuwa da yarukan al'ummar da yake rayuwa a ciki. Wani lokaci ka ji wata kalma ta Turanci, wani lokaci Faransanci, wani lokaci a jawo Zabarmanci a sa, wani lokaci a ɗauko Buzanci a sa. Amma in ƙauye ne ka taso, tsagwaron yaran za ka tasowa da shi. Wannan ya daga cikin amfani. Sannan abu na biyu, duk wanda ya rayu a ƙauye ya rayu a birni, za ka ga wayewar shi ba ta zama ɗaya da wanda birni kawai ya rayu Ko ƙauye kawai ya rayu? Saboda kai ka haɗa biyu. Sannan na uku, zaka ga in mutum ya taso a ƙauye, akwai abubuwan da zaka ƙware, zarumta da kyar ka gaba ƙauye matsoraci. Jejin da zai iya keta cikin dare, ɗan birni sai da hitila in ma ya je ɗin kenan. Yanzu za ga tarbiyyar muke yawa a birane, za ga a birane misali idan aka ɗauke wuta to an mura takunkumi kenan. Amma shi ba ƙauye ko aka bai ba san da ba dama, shi samun ta maganin shi ganin yake ba ta ma shigar da shi matsala, dan an fara saba mai da abin da bai saba ba. In ka kashe hitila a ɗaki ka aiki yawo, sai ka bai iya shiga. In ma zai taya sai ya ja wani. Kuma ɗakin don wanda zai shiga ya san shi ciki da waje, babu wani abu bako ciki. Amma wani ɗan duhun nan ba ma ba ƙauye ba. Kuma za a ga misali, za ka iya ganin wanda ya saba ƙauye ya saba wani kamun damo, wani farautar zomo, zai iya zuwa ya gara mai ya zura hannun shi ya jawo damo. Ɗan birni ba. Wannan Uzairu yake ce min ya taɓa kama tsuntsu, ko tsuntsu ne ya sauko a wani gida a cikin birni ne. Da ya kama tsuntsun sai ya muhi mutanen gidan da shi, wai ya ba su a matsayin ya musu alheri, sai ga sun ruga da gudu sun ja ɗaki sun rihe. Tsuntsu suke tsoro kar a zo ko wani abun sihiri ne ko wani aljani ne rikide. Wannan shi ne afkar ɗin mutanen birni. To shi yasa mutum ya taso a ƙauye ɗin yana da amfani, za a gan shi da zarumta da ƙwarewa da rashin tsoro da ilmumuka daban-daban wanda a birni ba a samu su. Akwai yanzu haka akwai abubuwan da in dai kana son su dole sai kaga wanda ya hito daga ƙauyen nan. Da haka ƙauye ba abun kyama ba ce. Dan kaji mutum yana zagin ƙauye, to ɗaya daga cikin biyu ne: ko dai baƙo ne a ƙasar da ya zo, ko baya da uba. Amma duk mai uba suna da ƙauye, tunda babanka ai ba daga sama ya faɗo ba, a wani ƙauye ya taso. Da haka dukkan masu mu ƙauyawa ne, ko kai ba a can aka yi ka ba, babanka ko kakanka daga can yake. To ban ga abin da zaka kyamaci mutanen ƙauye ba. Sai ga wani yana ganin ya waye ne yana kyamar ƙauye ko yana kyamar dangin shi da ke zuwa daga ƙauye. Wa ba'da amaini gada fatima, bayan shekara 2 an yaye shi daga nono, ja'at bihi murdi'uhu, mai shayar da shi ta zo da shi salima, yana a matsayin lahiyayyen da baya da wani aibi. Mai shayar wannan ita ce Halimatun, ita ce Halima wadda ta zo da shi, ta kawo shi li ummihi, ga mahaifiyar shi. Wa adat bihi, kuma ta koma da Annabi alaihi salatu wassalam li ahliha, saboda iyallanta, ta koma da shi a cikin iyallanta, kama aradat, kama yadda ita ta muhi haka. Wannan baiwar Allah da ta shayar da Annabi alaihi salatu wassalam ana kiranta Halimatu bintu Abi Zu'aib as-Sa'diyya. Malamai suna tattauna mas'alar musuluntar ta ita da mijinta. Shin sun ga musulunci? Bayan sun ga musulunci sun musulunta ko ba su musulunta ba? Wannan akwai saɓani tsakanin malaman tarihi akan wannan. Ta ce, mala ya ce, fa ba'da shaharaini shiqaqu batnihi, bayan an koma da shi a wurin Halimatu Sa'diya, ta koma da shi gida. To wa ba'da shaharaini, bayan watanni 2 da wannan, in shiqaqu batnihi, ƙissa da labarin ta tsaga cikin Annabi alaihi salatu wasalam ta waru. Wakila, waɗansu malamai suka ce ba da 40 min sinnihi, an tsaga ƙirjin shi ne ko cikin shi bayan shekaru 4. Wato nan Ibn Abil Izz al-Hanafi yana ishara ne ko yana bayani ne game da yaushe aka tsaga cikin Annabi alaihi salatu wasalam ko yaushe aka tsaga ƙirjin shi alaihi salatu wasalam. Ya ce waɗansu malamai sun ce bayan yana da shekara 2 ɗin nan an yaye shi daga nono, an koma da shi bayan wannan da wata 2. To kenan a lokacin aka tsaga abun nan ɗin shi. Kaga a wannan lokacin in yayi yawa shekara 2 da wata nawa kenan? Shekara 2 da wata 2. An fahimci wannan? To sai ya ce wakila, amma waɗansu sun ce daga cikin malaman sira, ba da 40 min sinnihi, bayan ya shekara 4 ne. Daga cikin salon malamai na tabbatar da maganganu, galibi malami yana fara ne da maganar da ya gamsuwa da ita. To bayan ta sai ya ce wakila, amma an ce, kamar yana ishara zuwa ga raunin magana ɗin ta biyu. Wannan matsala ta tsaga ƙirjin Annabi alaihi salatu wassalam ta faru sama da su ɗaya.
Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah a cikin Fathul Bari yake cewa an tsaga ƙirjin Annabi alaihi salatu wasalam har su uku, har su uku. Na farko shine lokacin yarintar shi, wanda Ibn Ishaq ya rawaito a cikin sirar shi, wanda Ibn Kathir ya ce isnadin wannan jayyid ne, isnadi ne mai kyau wanda yake mai ƙarfi. Sannan Sheikh Albani a cikin silsila da kuma cikin Sahihu Sira ya inganta wannan hadithi din. Wani daga cikin sahabbai suka tambaya Annabi alaihi salatu wasalam, suka ce ma Annabi, ka ba mu labari game da kanka. Sai yake cewa na'am, ya ce ni ne addu'ar mahaifina Annabi Ibrahim. Wato Annabi Ibrahim ba ya yi addu'a ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan, ya ce to ni ne wannan addu'ar. Wato Annabi yake nuhin Allah ya aiko a cikin zuri'ar shi. Wa bushra akhi Isa, ya ce kuma ni ne albishirin dan uwana Annabi Isa, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, albishirin da Annabi Isa yayi. Yace wa ra'at ummi hina hamalat bi, ya ce mahaifiyata lokacin ta ɗauki ciki na ta gani cewa kamar wani haske ya hito daga gare ta, wanda wannan hasken ya haskaka gidajen bene na garin Sham. Ya ce kuma an shayar da ni nono a cikin Bani Sa'ad ibn Bakar, shi ne dangin su Halimatu Sa'adiyya kenan. Ya ce ina a can wajen Halimatu Sa'adiyya, ya ce ina tare da wani ɗan uwa a gare ni a bayan gidaje, muna wasa, muna kiyon waɗansu dabbobi. Kaga zahirin wannan ya nuna wuce shekara 2 kenan, ba zan shekara 2 ake a nan ba. Ya ce sai ga waɗansu mutane biyu sun zo wanda suke da tuhahi harare, sannan kuma suna da wani kwano wanda yake na zinariya ne. An cika wannan kwanon da asalji, kankara. An cika wannan kwano da kankara. A riwaya da ke cikin Sahihu Muslim cewa wannan kwanon akwai zinari, ruwan zinariya a ciki. Kenan ruwan zinariyan ruwa ne na kankara. Sai suka kama Annabi alaihi salatu wasalam, su wannan mutanen guda biyu, sai suka tsaga cikin shi. Da suka tsaga cikin sai suka cire zuciyar, zuciyar kuma suka tsaga ta gida biyu. A cikin zuciyar sai suka hiddo wani bakin jini, sai suka yada shi. Sai suka wanke zuciyar, suka wanke cikin da wannan ruwan zinariyan da ke da wannan glass din, wannan kankarar, har sai suka tsabtace cikin da ainihin zuciyar. Sannan sai ɗaya daga cikin biyu ɗin mala'iku, ɗaya daga cikin biyu sai ya ce mai, ya ce ka auna shi da mutum 10 daga cikin al'ummar shi. Ya ce da aka auna Annabi alaihi salatu wasalam da mutum 10 daga cikin al'umma, sai ya zamanto ya rinjaye su. Ya ce ka auna shi da mutum 100, sai ya zamanto ya rinjaye su. Ka auna shi da mutum 1000, sai ya zamanto ya rinjaye su. Ya ce kai, ya ce bar shi wannan, ko ka auna shi da dukkan al'ummar shi to zai rinjaye su. Wato da dukkan al'umma gaba ɗaya za a ɗora ta ɓangare ɗaya sakeli, a ɗora Annabi alaihi salatu wasalam ɗaya ɓangaren, to Annabi alaihi salatu wasalam dukkan su zai rinjaye su. A cikin riwaya da ke cikin Sahihu Muslim, bayan an tsaga zuciyar da aka hiddo wannan baƙin, sai ɗaya daga cikin mala'ikun ya ce haza hazzu shaitani minka, wannan shine iyakacin rabon shaidan daga gare ka, kuma shi kuma me an cire shi. Kenan kaga wannan sai ya zamanto an yi wannan aikin ne na a tsabtace zuciyar kuma a cire rabon shaidan. Sai aka ga shaidan bai gallabar Annabi alaihi salatu wassalam, ko a cikin hushi ba abin da yake gai sai alkhairi. Da haka zaka a wannan ɓangaren Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin abubuwan da Allah ya mishi wanda suka sha bamban da dunnan dan adam, saboda shi an wanke mishi zuciya. Amma da ni da kaiwa wannan rabon na shedan yana tare da mu, sai dai kai ta gwagwarmaya, kai ta yakar shedan kamar yadda yake yakar ka shi ma. To lokacin da yara suka ga an kada Annabi alaihi salatu wassalam, an tsaga ciki, dole hankali ya tashi. Yara sai suka tarwatse suka gudu. A duka biyu ya zo a hadisa, waɗansu hadisa a ce ciki, waɗansu hadisa a ce ƙirji.
Ciki ko ƙirji?
Da suka ga haka sai suka gudu suka gaya ma Halimatu Sa'diya, suka ce ai an zo an tsaga Muhammadu muna wasa tare da shi alaihi salatu wassalam. Bayan haka da ta zo sai ta gan shi cewa yana raye. Anas ibn Malik yakan ce ya kasance yana ganin gurbin wurin ɗinkin da aka yi ma Annabi alaihi salatu wassalam. Wato wannan a taƙaice da yaren zamanin mu gaba za ka yi cewa operation ne, hoshi ne aka yi. Wanda kaga amma hoshi na mala'iku ba irin na ɗan adam ba. To da haka sai zamanto wannan an yi shi. Sannan kuma a lokacin Isra'i ma an maimaita wannan tsaga kirshin. Da haka Ibn Hajar ya ce so uku, As-Salihi cewa yake ya kai ma so huɗu. Yace in ka tattaro hadisan gaba ɗaya za ga cewa wannan tsaga ƙirjin ko wannan tsaga cikin ya kai har so huɗu da aka yi shi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Na ɗaya sukan ce lokacin yarinta, na biyu lokacin da aka aiko shi, na uku lokacin da aka yi Isra'i. Wannan su ne guda uku ɗin da Ibn Hajar ya ambata rahimahullahu ta'ala. Muje ko ya isa? Wa ba'da sittin ma shahrin ja'i wafatu ummihi ala al-abwa'i. Yace wa ba'da sittin, bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi shekaru 6, ma'a shahrin, shekarun nan 6 tare da wani wata ja'i wanda ya zo, wato ka ƙara wata ɗaya akan 6 ne, sai zaman to shekara 6 da wata 1. To a lokacin kuma wafatu ummihi alal abwa'i, a lokacin mahaifin shi ta rasu a garin Abuwa. Abuwa ɗin nan sunan wata alƙarya ce wadda take tsakanin Makka da ainihin Madina. Kun sa Annabi alaihi salatu wassalam ta ɓangaren mahaifiyar shi yana dangantaka da mutanen Madina, akhwaluhu ne. Da haka mahaifiyar sai ta ɗauke shi ta ce su zo ganin gida su ga mutanen Madina, 'yan uwanta da sauransu. To sun dawo daga can ne an zo Abuwa, sai zamanto mahaifiyar ta Annabi alaihi salatu wassalam ta rasu. Daga cikin abubuwan da ke tabbatar da cewa a wannan wurin aka binne mahaifiyar Annabi alaihi salatu wassalam akwai hadisin Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, yake cewa, yace mun hito tare da Annabi alaihi salatu wassalam har sai da muka zo a Waddan. A wannan riwaya din yake cewa sai da suka zo Waddan, da suka zo Waddan sai ya dakatar da su, sai ya je wajen kabarin mahaifiyar shi. Sannan akwai hadisin Muslim wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya nemi izinin a ba shi damar ya ziyarci kabarin mahaifiyar shi alaihi salatu wassalam, aka ba shi dama kuma ya je ya ziyarci kabarin mahaifiyar. Da haka sai ya zamanto kamin a haife shi mahaifin ya rasu, ya zo kuma yana da shekara 6 da wata 1 mahaifiyar ta rasu. Wato yake cewa maraye, cikakken maraya kenan, wanda yanzu ba uwa ta rasu, uba ma ya rasu. To bayan haka sai wajadduhu lil abi Abdul Muttalib ba'da thamanin mata min ghairi kadhib. Bayan mahaifiyar ta rasu sai zamanto kakan shi Abdul Muttalib sai ya karɓo shi, sai zamanto yana gurin shi. To shi ma kuma wajadduhu, kakan nashi, lil abi, ta ɓangaren uba, wanda shine Abdul Muttalib, ba'da thamanin, bayan ya shekara 8, mata min ghairi kadhib, shi ma sai ya rasu, kuma da ce ba ƙarya a wannan zancen. To ina ganin da a ƙarnin mu ne yanzu da ba mai karɓan yaron kuma, sai a ce duk wanda ya karɓe shi mutuwa zai yi. Sai a canfa yana ciki mahaifi ya rasu, ya zo shekara 6 mahaifiyar ta rasu, bayan shekara 8 kakan ya rasu, to wa zai karɓa yanzu? Ha? Da haka sai zamanto in a mutanenmu ne yanzu wanda tauhidi bai zauna ma waɗansu su ba, to za ka ga cewa mutum ba zai karɓa ba. Amma da ya ce min ghairi kadhib, ba tare da ƙarya ba, na'am, wannan magana haka take, saboda littafan sira duk sun rawaito wannan magana. Daga ciki akwai Ibn Ishaq a cikin littafin As-Sira. ثم أبو طالب العم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل. ثم bayan rasuwar kakan kenan, sannan Abu Talib Al'ammu, wanda shine ɗan uwan mahaifin shi, kafala khidmatahu, yanzu sai ya ɗauki nauyin yi ma Annabi alaihi salatu wassalam hidima, wato ya karɓi renon shi kenan. Summa bayan wannan kuma ila Shami, zuwa garin Sham, rahala. Abu Talib da ya tashi zai yi garin Sham, sai ya balaguran tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Wa zaka ba'da am 12, wannan kuma ya faru ne bayan shekarun Annabi alaihi salatu wassalam shekara 12. Wa kana min amri Bahira mashtahar, sannan kuma a wannan tafiyar ne labarin Bahira ya abku, wannan labarin da ya shahara da mutane suka sani. A nan Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka sha bayani, ta ɓangaren al'amam, dangin uba, wato kannun uba da yannun uba wanda musulunci ya isko, guda huɗu ne. Akwai Abu Talib, akwai Abu Lahabi, tabbati ya da Abi Lahab ɗin nan ne da kake shi. Waɗannan dukkan su ɗan uwan mahaifin shi ne, amma ba wanda ya musulunta daga cikinsu. Sai dai bambancin Abu Talib da Abu Lahabi, shi Abu Talib bai musulunta ba, amma yana goyon bayan Annabi kuma alaihi salatu wasalam. Za ka yi mamaki in ka karanta gudunmuwar da ya bayar ga Annabi alaihi salatu wasalam a cikin tarihin shi, amma kun bai musulunta ba, saboda gudunmuwa ce da ya bayar a matsayin wani ɗan ne na ɗan uwana, dangantakar yake kallo, matsayin yake kallo, amma bai musulunta ba. Sabanin shi kuma wancan lanan ne Abu Lahabi din, shi bai yi imani ba, kuma sai ya tinkari da aure yana faɗa da ita. Shi yasa Allah ya tsire mai kuma ya saukar da Qur'ani akan shi wanda ake karantawa har zuwa tashin kiyama, duk da cewa shi a cikin ƴaƴan shi waɗansu sun musulunta. Abu Lahab ɗin nan, waɗansu daga cikin ƴaƴan sun musulunta, kuma suna karanta tabbati da saboda ba mu jamala addini yawa, wannan shi ta shafa. Amma ta ɓangaren sai Hamza da wannan, da Hamza, Al-Abbas, da Hamza da Al-Abbas. Hamza sai ya rasu a yaƙin Uhudu, shi ya musulunta. Al-Abbas ma ya musulunta. Al-Abbas ya ci gaba da rayuwa har bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuna tuni a zamanin Umar da aka yi shin ruwa wanda suka sa Al-Abbas ya musu addu'a. Da haka Al-Abbas da Hamza su sun musulunta. Amma ɓangaren mata, Zahabi ya kai kusan mace shidda ko bakwai wanda ya ambata daga cikin wanda amma ne na Annabi alaihi salatu wassalam, ‘yan uwa ne na mahaifin shi ɓangaren mata. Daga cikin mafi shahara daga cikinsu akwai Safiya. Safiya ɗin nan uwa gawa Az-Zubair ibn al-Awwam. Safiya ita ce mahaifiyar Az-Zubair ibn al-Awwam. Kenan Az-Zubair ibn al-Awwam ɗin nan, Ammar shi Safiya ita ce mahaifiyar Zubair ibn al-Awwam. Safiya ita ce mahaifiyar Safiya, kuma ‘yar uwar uba ce ga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda asali ta fara auren Al-Harith ne, dan uwa ga Abu Sufyan. To daga baya sai ta auri Al-Awwam, sai aka samu Az-Zubair, wanda shi Az-Zubair ibn al-Awwam ɗin nan shi kuma shine ya auri Asma. Asma kuma diyar Abubakar ce. Kenan sai ya zamanto Az-Zubairu ya auri Asma, Annabi alaihi salatu wasallam kuma ya ɗauki Aisha. Sai ya zamanto dangantakar ta ƙara haɗewa a cikin juna kenan. Ayi wannan mai kalhara, an fahimci wannan? To an mai Annabi alaihi salatu wasallam wanda ya karɓe shi ya rene shi bayan rasuwar kakan shine wannan Abu Talib. To ina ganin mu kwana akan baitukan nan, in muka zuwa darasin gobe sai mu sake tashi akai summa Abu Talib al-ammu kafal har zuwa ƙarshen wa kana min amri Bahira mashtahar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.